Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, an yi siyasa kuma an gama za a ce ko an idar. Domin Allah ya ƙaddara an yi zaɓe, wanda yake da rabon cin mulki ya ci, har ma an fara rabon muƙamai, wanda zai samu kwamishina ya fara samu, ina magana a matakin jiha, wanda zai sami MD, wanda zai samu kaza, sakataren gwamnati kaza kaza da sauransu, mukamai sun fara yin nisa. To bayan fatan alkhairi da muke yi wa su waɗanda suka samu dama ta cin mulki ko appointment, da kuma roƙo da muke musu na su yi abin da ya zama wajibi a kansu, sauke nauyin da aka ɗora musu. Wannan jan hankali ne kuma zuwa ga mabiya, musamman 'yan Kwankwasiya. Dama alhamdulillah 'yan Kwankwasiya sun yi ƙaurin suna wajen cewa suna yi ne don aƙida, ba don me za a ba su ko me za su samu ba. To muna kira zuwa ga mabiya ire-iren mu kenan, wanda duka muna ciki, cewa a riƙe aƙida ɗin, kakka damu da cewa ba a baka kaza ba, ba a yi ma kaza ba, ka yi wahala kaza, ba a yi ma kaza ba. Wannan a siyasa ba shi da daɗi. Kowa ya shiga siyasa kusan suna cewa ladanta a duniya ake samu. To amma dai haƙuri shi ke tadda rabo, musamman a wannan tafiya ta Kwankwasiya. Mu abin da muka fahimta har yanzu dai, abin da muka fahimta mu wannan tafiya ta Kwankwasiya, duk wanda ya haƙuri ya jure ya yi, ba a fiye wofantar da shi ba, sai dai igajen haƙuri, amma lokaci zai zo da zai ga amfanin wahalar da yi. Saboda Allah ya kaddara a cikin tafiyar akwai wani jagora Madugu wanda yake da adalci da kuma sanin ya kamata, wanda ya fahimci siyasa ta rayuwa da yadda zai zauna da al'umma, wanda kuma shine jagora a wannan tafiyar, wanda galibi saboda shi muke yin wannan tafiyar, wanda ni ma ina ciki. Don haka muna kowa fatan alkhairi wanda ya samu dama. Sannan wanda suka samu dama din, muna roƙon Allah ya sa waɗanda duk da muka yi, mu da muka yi ta wahala da duk waɗanda suka yi wahala aka samu dama, to wannan mutane da muka ƙaunata muka so su, Allah ya sa su ma su so mu, su ƙaunace mu, don mu ga cikin wanda za su amfana. Dan kowa ya sani ita siyasa kaman ka iya cewa wani lokaci kaman katifar amarya ce, wanda suka sha wahalar kai ta ɗaki ba su suke amfana ba. Ko ka ce ma kaman amarya ce ita siyasa, ita kanta kaman amarya ce, wanda ya sha wahalar ɗauko amarya ya kawo ta gidan mijin, za a ga galibi ba shine yake wato ɗan tsaya iya nan. To don haka dai a taƙaice muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara muna cikin waɗanda suke da rabo, da kuma ya ƙaddara mana mu zama ababen soyuwa a gurin waɗanda muke so ɗin muka so su. Allah kuma ya ba su ikon sauke nauyin al'umma gabaki ɗaya bil umum.